Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, lalle a cikin hajji akwai al'amura masu girman gaske, akwai hikimomi masu girman gaske, akwai amfani daban-daban masu yawan gaske. Allah subhanahu wata'ala ya ce liyashhadu manafi'a lahum, domin mahajjata su ga abubuwan amfani gare su yayin da suka je aikin hajji. Mafi girman abin da aikin hajji ya ƙunsa na amfani shi ne tabbatar da ma'anoni na aƙida, aƙida ingantacciya ta musulunci, da fito da alamomin tauhidi, da tsantsanta biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da manzansa, da yin watsi da shirka da ayyukan jahiliya. Daga cikin abin da aikin hajji ya ƙunsa na amfani da karantarwa, abu na farko, miƙa wuya da jayuwa ga shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Wajibi ne ga kowane musulmi ya sabar wa kansa miƙa wuya da jayuwa ga umarnin Allah da shari'arsa, ya miƙa wuya da zuciyarsa, ya miƙa wuya da hankalinsa. Allah yana cewa fala wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun kai maka hukuncin abin da ya faru tsakaninsu, sannan kada su ji wani kunci daga abin da ka hukunta a zuciyarsu, kuma su sallama su miƙa wuya baki ɗaya. Hajji babban misali ne da yake tabbatar da wannan miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala da umarninsa da umarnin manzansa sallallahu alaihi wa sallama. Ka duba kai kawo da albahajjaci yake yi tsakanin wuraren ibada, tun daga lokacin da zai sauka mikati ya sanya ihramin sai ya yi talbiya, da lokacin da zai je ya yi dawafi, sannan kuma ya sumbaci dutse, wato bakin dutse alhajarul aswad, har zuwa lokacin da zai zo jifa ana sanye da tufafi iri ɗaya. Duka waɗannan al'amura misalai ne da suke nuna tsantsar miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala da shari'arsa, da yadda da dukkan wani hukuncinsa, da yalwataccen ƙirji da kuma nutsuwar zuciya. Nabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Ismail alaihi salam, yayin da suke gina ɗakin Ka'aba, sun ɗaga hannu sun yi addu'a suke cewa, ya Ubangijinmu, ka sanya mu masu miƙa wuya gare ka, hakanan daga cikin zurriyanmu ka samar da al'umma mai miƙa wuya gare ka, kuma ka nuna mana wuraren ibadunmu, ka karɓi tubanmu, lalle kai mai yawan karɓar tuba ne mai jin ƙai. A nan za mu ga yadda suka yi addu'a, suka yi wa kawunansu addu'a, suka yi wa zurriyarsu addu'a cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya su masu miƙa wuya ne, masu musulunta ne, masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ƙara yarda ga Sayyidina Umar Al-Faruq yayin da ya zo ɗawafi ya sumbanci Hajarul Aswad, sai yake cewa lalle ni ina sane da cewa kai dutse ne da baka cutarwa baka amfanarwa, ba dan na ga manzo sallallahu alaihi wa sallama yana sumbatar ka ba, bazan sumbace ka ba. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan magana ta Sayyidina Umar tana nuna miƙa wuya ga wato ga Allah subhanahu wata'ala a cikin al'amuran addini, da kuma kyakkyawar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin abin da ma baka san ma'anar yinsa ba. Wannan babbar ka'ida ce babba a musulunci, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin abin da yake aikatawa, ko da kuwa mutum bai san hikimar yin haka ba. Haka nan qiwamus sunna, Isma'il al-Asbahani rahimahullahu ta'ala yake cewa yana daga cikin tushe na mazhabar ahlus sunna, duk sanda mutum ya ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisan da hankalinsa bai cimma sanin hikimomin da suke cikin su ba, to wajibi ne ya miƙa wuya ya gaskata, ya mai da al'amari ga Allah subhanahu wata'ala, ya yarda da abin da ya zo na shari'a, kada ya ce zai yi aiki da ra'ayinsa ko son zuciyarsa. Abu na biyu daga cikin abubuwan da hajji yake tabbatarwa shine tsantsanta tauhidi da tsayar da tauhidi ga Allah shi kadai. Mu sani cewa mafi girman abin da wato aikin hajji aka gina shi a kansa.
Shine tsantsantsa tauhidi ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da abokin tarayya ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da cewa ku cika aikin hajji da umara domin Allah. Hakanan yake cewa ka tuna lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim wurin gina ɗakin Ka'aba, muka ce da shi kada ka haɗa, Allah ya ce da shi la tushrik bi shay'a, kada ka haɗa wani abu da ni, kuma ka tsarkake wannan ɗaki nawa ga masu yin ɗawafi da masu tsayuwa cikin sallah da kuma masu yin ruku'u da sujjada. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ja kunne da tsoratarwa dangane da shirka da najasar da take cikin shirka. Allah ce fajtanibur rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur, ku nisanci kazanta ta gumaka, haka nan ku nisanci kazantar wato shaidar zur. Allah ce hunafa lillahi ghayra mushrikin bih, suna masu karkata zuwa ga Allah ba masu hada shi da wani ba. Don haka zamu ga mahajjaci an shar'anta masa yayin da zai buɗe talbiyarsa domin aikin hajji ko umara ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yace ansawarka bayan ansawarka ya Allah, ya Allah amsawarka bayan ansawarka, baka da wani abokin tarayya, da ni'ima da mulki duka naka ne, ansawarka bayan ansawarka ya Allah. Hakanan yana daga cikin abin da aka shar'anta wa mahajjaci domin tabbatar da tauhidi da tsayar da shi, shine yayin da ya gama dawafi raka'o'i biyu da zai yi na dawafi, zai karanta qul huwa, zai karanta qul huwallahu da kuma qul ya ayyuhal kafiruna. Qul ya ayyuhal kafiruna sanan da qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafiruna a raka'ar farko, sannan qul huwallahu a raka'a ta biyu. Waɗanda duka waɗannan surori ne guda biyu da suke tabbatar da tsantsanta tauhidi ga Allah subhanahu wataala. Haka nan idan ya hau Safa da Marwa, nan ma an shar'anta masa maganar da take tabbatar da tauhidi, ce la ilaha illallah wallahu akbar, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Allah ne mafi girma, babu abun bauta da gaskiya sai shi, shi kadai, ba shi da abokin tarayya, kuma dukkan yabo da godiya sun tabbata gare shi, shine mai rayawa, shine mai kashewa, kuma shine mai iko akan komai. Babu abun bauta da gaskiya sai shi, shi kadai, shine ya cika alkawarinsa, ya taimaki bawansa sallallahu alaihi wasallama, ya karya rundunar mayaka shi kadai. Hakanan saboda tabbatar da tauhidi a wannan lokaci, ya zanto mafi alkhairin addu'ar ranar Arfa ita ce faɗar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hakanan a cikin ayyukan hajji aka shigar da tarbiya ga wannan al'umma, tarbiyar da take nuna musu ɗayanta Allah subhanahu wata'ala wajen addu'a da wajen roƙo da wajen nema da nuna kwaɗayi da dogaro gare shi da wadatuwa da shi ga barin mutane da kamewa daga roƙon mutane. An shar'anta addu'a lokacin ɗawafi da lokacin sa'ayi da lokacin da ake tsayuwar Arfa da lokacin da aka zo Muzdalifa domin a kwana, da lokacin da aka tashi daga Muzdalifa za a tafi jifa a wani wuri da ake cewa Al-Mash'arul Haram, kamar yadda aka shar'anta yin addu'a da tsawaita addu'a bayan an gama jifan, wato wurin jifa na farko da na biyu a cikin kwanakin zaman Mina. Abu na uku daga cikin abubuwan da hajji take tabbatarwa, akwai girmama ababen bauta na Allah subhanahu wata'ala da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya su masu alfarma ne. Bayan Allah subhanahu wata'ala a suratul hajji ya ambaci wasu hukunce-hukuncen hajji, sai ya ce zalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Wannan hukunce-hukunce sun tabbata domin duk wanda ya girmama ababai masu alfarma na Allah, to wannan shine mafi alkhairi gare shi a wajen ubangijinsa. Abinda ake nufi da abubuwa masu alfarma sune ayyukan hajjin su kansu. Haka nan Allah ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Haka nan duk wani wanda ya girmama ababan bauta na Allah, to wannan yana daga cikin takawar zuciya, yana daga cikin girmama ababan bauta na Allah subhanahu wataala, jin girman su a zuciya da san su a cikin zuciya Da cikawa Allah subhanahu wata'ala bauta gare shi. Abu na huɗu, san Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Lallai san Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin manya-manyan ayyukan zukata, kuma yana daga cikin mafi falalar kashe-kashen imani. San Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana wajabta wa mutum yayi biyayya gare shi sallallahu alaihi wa sallama, ya rungumi shiriyarsa, ya yi aiki da sunnarsa. Biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin ayyukan hajji hanya ce ta samun soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa sahabbansa, ku kwaikwayi ayyukan hajjin ku daga wajena. A cikin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aiki da sunnarsa akwai tabbatar da soyayyar Allah ga bawansa. Idan bawa yayi riko da sunnar Annabi ya bi shi sau da kafa, zai samu soyayyar Allah subhanahu wataala, alkawari daga Allah. Allah ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Har idan kuna son Allah to sai ku bi ni, Allah sai ya so ku. Abu na biyar, tabbatar da soyayya da jibintar juna tsakanin mu'minai. Lalle aikin hajji aiki ne da yake warkar da mafi wato girman cuta da take addabar musulmi ta rarrabuwar kai da zaman 'yan marina da suke da ƙiƙi juna, take yaƙar dukkan wasu ayyuka na jahiliya da ƙabilanci irin na jahiliya. Aikin hajji yana tara mutane wuri guda, yana haɓaka soyayya da ƙauna da taimakon juna tsakanin muminai. Idan ya zanto musulmi gaba ɗayansu madogararsu ta addini guda ɗaya ce, ita ce littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, alƙiblarsu guda ɗaya ce, hakanan manzansu guda ɗaya ne. To hakanan a lokacin aikin hajji wannan soyayya da ‘yan uwantaka takan ƙara ƙaruwa, ta ƙara kusanci. Lokacin da aikin hajji zai haɗa su a wuri guda a lokaci guda, kuma suna sanye da tufafi iri ɗaya, sannan kuma su riƙa yin ayyuka iri ɗaya, babu bambanci a tsakaninsu. Kamar yadda aikin hajji yake tabbata da nuna abubuwa da dama, yake kunshe da abubuwa da dama da suke nuna soyayya tsakanin musulmi. Domin aikin hajji wata katafariyar makaranta ce da take koyar da kyauta da ciyarwa don Allah, da koyar da wanda yake jahili, da shiryar da wanda ya ɓace hanya, da ciyar da wanda yake jin yunwa, da shayar da mai jin kishi, da taimakawa mai neman taimako. Hakanan abu na shida, aikin hajji yana kunshe da tunawa mutane ranar lahira da halarto shi a zuciya. Domin yayin da mahajjaci ya bar ƙasarsa ya kama hanya cikin wahala ya nufi aikin hajji, to ya kamata ya riƙa tuna lokacin da zai bar duniyar gaba ɗaya, lokacin da zai je miƙatin ranar gobe kiyama wanda yake tattare da abubuwan ban tsoro. Yayin da mahajjaci ya sanya kayan ihrami, ya sanya ihraminsa a jikinsa, to ya kamata ya tuna ranar da zai sanya likafaninsa, ranar da zai je wa Allah subhanahu wata'ala a cikin wata sutura, a cikin wata shiga ba irin shiga irin ta 'yan duniya ba. Haka nan yayin da ya tsaya Arfa, to idan ya ga abubuwan da zai gani a wannan tsayuwar Arfa, a filin Arfa na dandazon al'umma, da yadda kowa ya ɗaga muryarsa yana addu'a, kuma kowa yana yi cikin harshe daban-daban, to wannan ya tuna masa tsayuwar ranar gobe kiyama, ranar da Allah subhanahu wataala zai tattara al'ummu na farko da na ƙarshe a farfajiyar ranar alkiyama gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawa a wannan duniya, haka nan a lahira ya ba mu kyakkyawa ya kuma tsare mu daga azabar wuta. Mahajjatanmu da suka fara tafiya aikin hajji a jiya, muna yi musu addu'a Allah subhanahu wataala ya kai su lafiya gaba ɗayansu, kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ikon yin wannan aiki babba, ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci, cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba su dacewa, addu'o'i da za su yi wa kawunansu da ‘yan uwansu da musulmi da ƙasarsu gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ya karɓa musu, yadda za su je lafiya kuma Allah ya dawo mana da su gida lafiya. Abubuwan da za a je a yi na ibada da wanda za a yi a nan cikin ƙasar, cikin gida, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana gaba ɗaya. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.